Tsara port, port, port a Najeriya, Calabar nan ne capital ɗin Najeriya na farko. Warri, Apapa, Tin Can, a tsaya a nan ma Sapele, amma a tsaya a nan kawai. Sai ki tambayi kanki yanzu, daga wannan lokacin da aka yi port nan, daga 60s ma tukunna, bayan an samu independence, me yasa sai Apapa, sai Tin Can Island kaɗai suke aiki, sauran kawai shallow waters ne? In jirgi babba ya zo zai yi hooking, duka ƙasa ta cike. Me yasa? Wa ya shirya wannan? Ina kuɗin yake zuwa da yake zuwa Apapa da Tin Can? Nan ne kaɗai Najeriya? Kowane ƙasa a duniya faɗaɗa port ɗinsu suke saboda arziki ya yalwata, ya riƙa bi ta ko ina, matasa su samu, kowa ya samu aiki. Wa ya toshe wannan? Me yasa ba a koya muku ko matasa cewa an toshe muku hanyar arziki? Me yasa daga ɗan arewa, komin girmansa, daga ya fito yayi wannan magana sai an yanda aka yi a ɓata sunan shi a jarida, a zage shi ko a tura shi a gwamnati? Me yasa? Me yasa dredging na ruwa, River Niger, River Benue, daga mutum ya taso zai yi sai a ji mishi? Wa ya ce kada a yi? Saboda a kar a hana Tin Can da port aiki. Manyanmu na arewa nawa suka san wannan magana da nake yi? Sun san badakalar, sun san ƙasashen da aka haɗa kai da su ake yi, su wa suke samun kuɗin? Ya za a haɗa mu faɗa da can 'yan East, su riƙa ganin baƙin arewa cewa arewa suka hana, da 'yan arewa ne wai a mulkin, bayan masu yin wannan abin suna nan a ƙarƙashin ƙasa? Yaushe manyan za su gane? Me yasa ba a samun forum a ilmantar da matasan tsantsan raw gaskiya, raw information, raw intelligence, su san ƙasar su? Ya aka yi mutane da yawa za ki ga su ta buga turanci a cikin gidan rediyo da talabishin da jarida, amma ainihin tsantsan abin gaskiyan da ke ƙarƙashin ƙasa babu? Railway arrangement na Najeriya ya yake daga gabar zuwa yamma? Ina wannan arrangement na farko tun da aka yi yaƙi, wayar da shi? Me yasa aka yar? Me yasa ba a gaya matasa ga yanda yake da ba, amma ga dalilin canjawa? Su waye suka canja? Da wani shekara ne? Ya sunansu? Wannan asara take yi a Najeriya akan wannan? Ya aka yi abin da muke shuka muke fitarwa, railway da za a amfani da shi ana fitar da shi waje a samu kuɗi, industries da za mu yi, aka zo aka dankwafar, aka hana dan kar ku samu wutar lantarki? Duk wani mutum in dai dan arewa ne, ko ya zama shugaba kuma ko da dan kudu ne, sai ya ce ni na san yadda za a yi a samu wutar lantarki mai arha, saboda ku samu wutar lantarki, ku sarrafa ƙasar ku cikin yalwata da sauƙi da tallafa a mutanenku, a sunanku mutane masu daraja da mutunci wanda Allah ya ba wa kuɗi o dukiya a ƙarƙashin ƙasa. Daga moment kin furta haka, akwai waɗansu Turawa, kai maƙiyi ne, ka riga ka zama maƙiyi. Ni na san masu zagin mu, ni na san masu kashe kuɗi a zage mu a jarida, ni na san wanda ba sa so su ga mu kusa da mulki. Na sani mun ɗanɗana azaba jiya. Akwai ƙasashen da yanzu ina neman visa ba za su bani ba. Ni na sani, su sun san mun sani, mun sani, ba abin ɓoyewa. Ku ne ya kamata ku tashi tsaye ku fahimci wai wane ne ɗan Najeriya, menene martabar ɗan Najeriya, menene darajar ɗan Najeriya, daga yanda su suke kallon mu daga waje fa. Amma me suke pretending su haka? Me yasa suke kashe kuɗi suke shigo da ƙwaya, yaran mu su tagayyara saboda kan mu girma nan gaba? Me yasa komai za a kawo mana sai dai a kawo mana jabu, kwana ɗaya biyu ya fara aiki ya lalace? Me yasa? Me yasa abin da za a kawo mana anan ba mai mafarkin ya kai shi Dubai? Don Dubai za ta karɓa, za ta rusar, za ta hukunta wannan mutum ko shi waye. To ya kai ba mu da hukunci? Ya aka yi ba mu da doka? Ya aka yi kotu mu daidai take da kantin magani, kawai ka je ka ba da kuɗi ka sai abin da kake so, jabu ko mai kyau? Ya muka zama? Yaushe muka riɓe muka zama haka? Mu masu tarihi, masu mutunci, masu daraja, mutanen da ake kallon su da kima duk idan duniya. In kina lissafta ƙasashe guda 10 a duniya, in dai za a yi tsakani da Allah, to da Najeriya a ciki. Arziki, hankalin mutane, hangen nesa, masana, bayin Allah masu baiwa. Dole in kika lissafa wayannan abubuwan, kika lissafa sauran mutane na duniya, dole da ɗan Najeriya. Yanzu misali, ko a zamanin nan yanzu, na tabbata kin ɗan ji wani abu, ko DNA misali, na suwaye ya fi yawa a duniya? Na bakar fata. A na bakar fata ma yaya na Najeriya yake? Duk wani bature DNA nasa shida ne, duk bakar fata DNA nasa tara ne.